Kwanan nan wani yake gaya mu wani gida aka kama a nan cikin garin nan. Wani gida ne suna soya kaji da zabbi da duk wani abu. Amma ko kun san wallahi tallahi mushe ake kawo musu ke gyara mutane suna sayar musu. Har hotunan yanzu haka yana kan wayana. Hotunan suna kan wayana, hotunan da aka turo mu. Da gidan da hoton mutanen gidan wanda suke wannan ta'asar. Layi ake ana sayan kaji soyayyu da zabbi a gidan musulmi. Amma wallahi bayani ya fito ƙarara cewa an samu mushe ake kawo musu da daddare, ƙarfe 12 dare za a kawo musu. Su saya su gyara su soya da safe su fara sayarwa mutane. Wannan shine halin da al'umma take ciki. Mushe. A cikin masu sai da nama akwai wanda ake zargin su da sayo mushe na akuya ko tinkiya ko wani abu suna gasawa suna ba wa mutane. Yasa ba dai ciye-ciye kake ji da shi ba, wata ran zaka ciwo wa kanka bala'i wallahi. Ka san ina zaka dinga sayan abin da kake saya. Ka san wace wallahi al'ummar mu ta lalace fa, ta lalace. Ka san wa zaka dinga hulɗa da shi a wannan zamanin namu. Saboda algus yayi yawa, rashin mutuncin yayi yawa, rashin imanin yayi yawa. Al'ummar mu ta kai wata makura ta lalata. Bar maganan manja an haɗa shi da kaza, bar maganan fetur an haɗa shi da ruwa, bar maganan wannan duk abu ne wanda an jima dama a ciki. To yanzu hatta abin da baka tsammani yanzu duk yana ciki. Fake abubuwa ko da ake sayarwa mutane yanzu, ko harkar wayoyin nan da kake gani, idan ba ka san kansu ba za ka iya zuwa sayan model kaza kuma kaza ce, ka gansu komai nasu ɗaya, amma wallahi tallahi ba ɗaya ba ne. Ana sayar maka a matsayin waccar, to an sayar maka wanda bambancin farashin ya kai kusan 100,000 ko sama da haka. Amma haka za a sayar ma da niyyar cewa waccan kyakkyawar aka sayar ma, alhalin ba haka ba ne. To wannan jama'a yana daga cikin yanayi da halin da yau muka fada ciki, wanda wannan ya taimaka wajen Allah ya kalla irin abin da muke aikatawa ya kwashe wa da yawa daga cikin harkokinmu albarka. Yes, mutum ya tara kuɗi, ya nemi kuɗi, ya nemi kuɗi, amma kuɗin suna neman su kashe shi, yana neman kashe su, suna neman kashe shi. Da wallahi tallahi mana kowa neman ɗan uwan shi yake yi. In Allah ba shi nasara ya kashe su shikenan, in su kuma Allah ba wa nasara su kashe shi. Me dalili? Saboda an tara kuɗi malam ba ta hanyar da Ubangiji ya yarda ba, ba ta hanyar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya sa wa hannu ba. Ka gaya mun me zai zo ya faru. Saboda haka labudda idan muna so mu gama lafiya ko muna so arzikin mu ya albarka, wallahi dole sai mun dawo mun gyara waɗannan abubuwan. Algus ya yi yawa a cikin al'ummar musulmi. Algus ya yi yawa. Algus ya yi yawa. Zo maganar buhunhuna, yadda ake cusa abubuwa malam a cikin buhunhunan abinci. Yadda mutum zai je ya sayi buhu ya je ya auna ya ga bai cika ba. A sayar maka abu mai kyawu ne mai farashin ka zaka je ka samu ba shi ba. Gashi nan. Gari wannan da ake sayarwa, ka je ka duba haga kusan kala 4 ne zuwa kala 5. Idan mutum bai ji tsoron Allah ba, sai ya sayar maka number 1 a matsayin number 2, ko ya sayar maka number 2 a matsayin number 3. Duk gashi nan. Mutum idan ya zo yana ma jawabin halin da yake ciki, ka tausaya mishi. Amma da za ka je ka bi diddigin yadda ke rayuwa wajen mu'amala da al'ummar musulmi yan uwan shi, wallahi ya kai ka gaure shi da mari. Amma fa in ya zo yana jawabin halin da yake ciki sai ka tausaya mishi. Rashin gaskiyar mu yayi yawa. Yan uwa, babu lokaci kuma ga an ɗauke wuta.